Godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Sharhu Jawami al-Akhbar, wanda wannan shine darasi na 119 a cikin wannan littafi mai albarka. A jiya har yanzu muna cikin hadisul khamis wa samanun, hadisi na 85. A mun tsaya akan gabar wannan addu'a inda manzo Allah sallallahu alaihi ya koya mana addu'ar tafiya, musamman halin tafiya lokacin da zaka tafi daga wani gari zuwa wani gari. To ka'idojin da aka faɗa da kuma addu'o'in da suke cikin wannan addu'a. Mun tsaya akan gabar Allahumma inni a'udhu bika min wa'sa'i safar wa ka'abatil manzil. Mun yi oke, ba mu zo wannan ba, mun tsaya akan Allahumma inna nas'aluka fi safarina haza albirra wa taqwa. Na'am.
Me yi kada a saurara masa, duk wanda ya sallah mai
Yanzu ne? Oke, yanzu na aka ɗauka. Subhanallah. Da ya sauƙi. Ka gani? Ana suna zuwa. Suna zuwa. Da ya sauƙi. Bayanin da ake ka. Da ya sauƙi. Da ya sauƙi. To wannan shine bayanin da muka yi. Za mu tashi wa min al'amali ma tarda. Mutane sai a kiyaye, dole in za ka sa caji ka tsaya kusa da abin da ɗin wayar. An yi abubuwa da yawa, an yi lokuta da yawa, musamman daga bayan can in mun shiga sallah to za ga ana sallah kuma wanda zai abun sai ya shigo yi abin da zai. Allah ya shirya. Wa min al'amali ma tarda, daga cikin aiki wanda zaka yarda da shi yake roƙon Allah. Ai wa as'aluka ya Allah an tuhayyi ali min al'amali wa ta'ati wal ibadati wal qurbi ma tardahu. Abinda ake nufi shine ina roƙonka ya Allah ka tanadar a gare ni daga cikin ayyuka da da'a da ibadu da kusanci wanda zaka yarda da shi. Fa haza fihi istisharul amali annafi allazi yunalu ko yanalu bihi al-abdu ridallahi. Yace a cikin wannan akwai ji mutum zai ji a zuciyarsa daga aikin da zai amfanar da shi wanda bawa zai samu yardar Allah madaukin sarki da shi. Wa min al'amali ma tarzakin tanbihun ila anna laysa kullu amalin yaqumu bihi al'abdu yardahu Allah. Yace a cikin nan akwai ƙarin bayani cewa hakika ba kowane aiki wanda bawa ya aikata Allah yake yarda da shi ba. Shi yasa ya ce wa min al'amali ma tarda, daga cikin aikin da zaka yarda da shi idan nayin, walaysa kullu amalin yardahu Allah wa yaqbilu, ba kowane aiki Allah yake yarda da shi kuma yake karɓar sa ba. Mata radiyallahu al'amala wa mata yaqbila, shine tambayar. Yaushe Allah madaukin sarki Yake yarda da aiki kuma yaushe yake karɓa aiki. Sai ya ce ikra qaulallahi ta'ala, ka karanta faɗin Allah maɗaukin sarki da ya ce wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'ayaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wanda ya nufin lahira da aikinsa, yayi aiki, yayi ƙoƙari saboda ita, saboda abun da zai samu na lada da sakamako a wannan rana, wa huwa mu'minin, yana mumini, kaga an samu ikhlasi kenan. Shine wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'ayaha, yayi saboda Allah dan neman lada a wajen Allah madaukin sarki ranar alkiyama. Sannan wa huwa mu'min, yana mai mumini. Mumini kuma baya cika mumini musulmi sai yayi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi mana ya bi umarnin da Allah ya yi masa, ya hana daga abin da Allah ya hana shi. Sannan kuma ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kaunace shi, ya so shi, ya bauta wa Allah da abin da ya karantar da abin da ya koyar, ya hannu akan duk abin da ya hani akan sa. To wannan shine mumini. Fa ulaika kana sa'ayuhum mashkura, ya ce to hakika waɗannan ayyukan su shine su ne abun godiya. Za a gode musu akan wannan aiki, za a sakanka musu domin Allah ya yarda da shi. Summa qala, sai ya ce Allahumma hawwin alaina safarana haza. Sai ya faɗi wannan nukuda, yas'alullaha tahawina safari wa taysiri, yana roƙon Allah maɗaukin sarki sauƙaƙa tafiyar a gare shi da kuma abin ya sauƙaƙa a gare shi na halin wannan tafiya. Wa izalati su'ubati wash-shada'idi allati qad tujabuhu al-insanu fi safarihi, da kuma ya kawar da abin da yake wahalhalu da tsananin nuka wanda bawa ko musulmi ko dukkan bayi ma gaba ɗaya suke iya haɗuwa da su a cikin wannan tafiya ɗin. To shine Allahumma hawwin alaina safarana haza. Allahumma hawwin alaina safarana haza, ai ma'ana sahaluhu wa yusruhu kenan yake roƙo, yana roƙon sauƙin wannan tafiya a sauƙaƙa a gare shi. Wa azilla anna fihi asu'ubat wa shada'id, sannan kuma kana wa azil, kana roƙon Allah maɗaukin sarki ya saukar, ya sauƙaƙa a gare ka daga wahalhalu da tsananin duka na wannan halin tafiya. Hawin alaina safarana haza waɗi anna bu'uda, sai gaba ta gaba, waɗi anna bu'udahu, ka naɗe a gare mu wannan nisan tafiya ɗin. Ay yassir lana qada al masafat ad-dawila wal wusuli ila al buldani at-shasi'a bi yusrin wa suhulatin waɗu anna bu'udus safar. Kana roƙon Allah madaukin sarki ka sauƙaƙa a gare mu gabatar da wannan masafatu dawila, waje wanda yake mai nisa, wal wusuli ila al buldani, bana wal wusuli ila al buldani shasi'a, da kuma isuwa zuwa garuruwa wanda suke masu nisa, bi yusrin wa suhulatin, da sauƙi. Waɗo anna bu'ud safar, sannan ka naɗe a gare mu wannan nisan tafiyar. To shine abin da kake roƙon Allah madaukin sarki. Allahumma anta sahibu fi safari, ya ce ya Ubangiji kai ne ma'aboci a cikin tafiya, ba na majibinci kenan. Hadha fihi talabul ma'iyya, a cikin wannan kana neman tarayya da Allah madaukin sarki, Allah ya shiga lamarinka a wannan tafiya din. Ma'iyatullahi al-khasatu li 'abdihi al-mu'min ta'yidan wa nasaran wa hifzan wa wiqayatan min al-muhlikat. Yace tarayya Allah tana keɓantar mumini ne, bawansa mumini shi kadai, wajen ƙarfafar wannan muminin da taimakonsa da kiyaye shi da bashi kariya daga dukkanin muhlikat, abubuwan da suke halakarwa. Allahumma anta sahibu fi safari, ay anta sahibul mu'min fi safarihi, ana nufin kai ne ma'abocin mumini a cikin wannan tafiya tasa. Tahafazuhu wa tar'ahu wa tu'inuhu Wa tuwaqihu, ma'ana wa tuwaffiquhu wa tusaddiduhu wa tahfazuhu. Ana nufin kai ne ma'abucin wannan mumini a cikin wannan tafiya tasa, kake kiyaye shi, kake lura da shi, kake taimakonsa, kake datar da shi, sannan kuma kake kiyaye shi. Allahumma anta sahibu fi safari wal khalifatu fil ahl, shine gaba ta gaba. Kuma kai ne khalifa a cikin iyali, ma'ana wakili da aka bari. Ay takhallafa al muslima al musafira fi ahlihi ibzan lahu wa tawfiqan wa tasdidan, wa hadha yatadammanu su'alain. Wannan ana nufin zaka maye gurbin musulmi matafiyi a cikin ahalinsa, kana mai kiyaye su da kuma mai datar da su. Wannan kuma tambaya ɗin tana ƙunsar roƙon Allah maɗaukin sarki da kake akan al'amura guda biyu. Su'alun ya ta'allaqu bil musafiri nafsihi. Akwai tambaya ko roƙo da ya shafi matafiyin shi karan kansa, da kake cewa Allahumma anta sahibu fi safari wal khalifatu fil ahl, an ya hafaza, mana an yakuna Allahu ma'ahu bil hibzi wal auni wat tawfiqi wat tasdid. Tambaya ta farko kenan. Allah ya kasance tare da shi shi wannan matafiyin a karan kansa wajen kiyayewa da taimako da datarwa. Wasu alun ya ta'allaku bi ahlil musafir. Tambaya ta biyu kuma ko roƙo na biyu, kana roƙon addu'ar da ta shafi shi iyalan wannan matafiyin, an ya hafazahum wa yusaddidahum wa an yakuna ma'ahum subhanahu wa ta'ala bitawfiqi wat tasdid. Kana roƙa musu Allah maɗaukin sarki ya kiyaye su, ya datar da su, kuma Allah ya kasance tare da su wajen datar da su da kuma a lura da su. Sun maƙala sai ce Allahumma inni a'udhu bika min wa'asa'i safar. Ya Ubangiji, ina neman tsarinka daga tsananin wannan tafiya ɗin. Ai ma yajiduhul musafiru fi safarihi min wa'asa'in wa shada'idin wa yata'awwazu billahi tabaraka wa ta'ala min zalika. Abinda ake nufi shine abin da matafi yake haɗuwa da shi a cikin tafiyarsa na daga tsananin nuka, to sai ya nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala daga hakan. Shine Allahumma inni a'udhu bika min wa'asa'i safar wa ka'abatil manzir. Ka'abatil manzir shine mummunan gani. Al-manzirul ka'if al-hazin al-mu'lim shine abin da zaka gani a halin tafiyar taka ko bayan dawowarka, abin da zai ƙona maka rai sannan kuma ya bakanta maka. Allazi yalqahu wa yashahiduhu, wanda zai gan shi ya haɗu da shi. Fa yudkilu alaihi alaman wa yudkilu alaihi huznan wa ka'abatan. Idan ya ga wannan abun sai ya shigan masa da abun da yake raɗaɗi, ya shigan masa abun da yake baƙin ciki, ya shigan masa abun da yake tsanani. Idan ya ga wannan abun, fa ya ta'awwazu billahi min zalik, to sai ya nemi tsaron Allah daga haka, kan ma hakan ya faru. Min wa asa'i safari wa ka'abatil manzil kenan, daga wahalhalun wannan tafiya da kuma mummunan gani. Wasu ilmun qalif, gaba ta gaba kenan, da mummunan dawowa. Nan ma idan ka dawo aidan ya ta'awwazu billahi tabaraka ta'ala min su'il munqalif, yana roƙon Allah maɗaukin sarki, yana neman tsarin sa daga mummunan dawowa. Ayyan qalibu, an yanqaliba wa an yarji'a bi halatin mu'lima. Ana nufin yana neman tsarin Allah kada ya dawo da hali wanda zai zamto mai ƙona rai, au halatin hazinatin, ko hali da zai zamto mai bakantawa, ta ta'allaku bihi huwa, wanda zai shafe shi shi a karan kansa, abin da zai ƙona masa ko ya zamto ya bata masa rai. Aw ya ta'allaku bima yanqalibu ilaihim min ahlin wa waladin wa tijaratin wa masaliha wa ghairi zalik, ko kuma a'a, abin da ya shafi abin da zai dawo ya tarar daga iyalansa da 'ya'yansa da kasuwancinsa da dukkan wasu masaloli mamana masare Abubuwa wanda suke na maslaha wani wannan, to duk yana neman tsarin Allah daga kai mana ya mummuna dawowa shi a karan kansa ya haɗu da wannan, ko kuma idan ya dawo ya tara a gidansa a ɓangaren abin da ya shafi iyalansa da 'ya'yansa da dukiyarsa. Walihaza yake cewa qala wasu ilmun qalif fil mali wal ahli wal walad, da mummunan dawowa a cikin dukiya da iyali da kuma ɗa, ‘ya'ya kenan. Bi an yaji da shay'an minha ala halatin mu'limatin wa tuhzinuhu wala tusiruhu, ta yanda zai dawo ya ga ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa a wani hali wanda zai ƙona masa rai, zai bakanta masa bai faranta masa ba, abin zai bakanta mai bai faranta mai rai ba abin da ya gani. Ƙala sai ya ce wai za raja'a, wannan ita ce addu'ar da aka yi ta tafiya kenan. To idan ya dawo lokacin da yake dab da shigowa gari, qala hunna, sai ya faɗi waɗancan addu'o'in duk da muka karanta, wa za da fihinna, sai ya ƙara a cikinsu, aibuna ta'ibuna abiduna li rabbina Hamidu. Hazihi yaquluha inda ma yarji'u min safarihi, wannan zai faɗe su ne lokacin da ya dawo daga tafiyarsa. Ya'ti bi hazihi da'a, ma'ana ya'ti bi hazihi da'awa allati marrat ma'ana, zai zo da wannan addu'a wacce ta wuce a tare da mu wacce muka karanta. Sannan wa yazidu alaiha, ya ƙara akan ta aibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamidun. Wal aubatu hiya ruju'u ila Allah. Asalin auba, idan aka ce al aubatu shine komawa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wat taubatu tarku zunubi, shi kuma tuba shine barin zunubi. Wal bu'du anha, da nesanta daga wannan zunubin. Wan nadamu ala ma fa'alaha, da kuma nadama akan abin da ya aikata shi na wannan zunubi din. To wannan shine at-taubatu. Wal azamu ala adamil audati ilaiha, da kuma yin azama yasa a zuciyarsa ba zai koma zuwa ga wannan saɓon ba. Ayibuna ta'ibuna abidun, ay lillahi mukhlisina lahu ad-dina mutaqarribina ilaihi bima yurdihi. Ana nufin ga Allah madaukin sarki suke masu tsarkake addini zuwa gare shi, suna neman kusanci zuwa gare shi da abin da zai yarda da shi. Li rabbina hamidun, ga ubangijin muke godiya, ai ala ni'amihi allati la tu'addu wa la tuhsa. Muna godiya akan ni'imomin Allah wanda ba a iya mana lissafa su ko a irga su ko a ya zamto an iya lissafe su ko an ƙididdige su, ba za a iya ba. Sannan wa minnatihi allati la tastaqsa, da kuma falalarsa wacce ba ta taƙaita, ba a iya lissafe ta ita ma. Koyaushe Allah yana saukar da falalarsa ga bayinsa. Fa yarji'ul abdu ila baladihi bi misli hadhihi da'awat al-mubarakat, sai bawa ya dawo da irin waɗannan addu'o'i waɗanda suke masu albarka, ya dawo zuwa garinsa mahfuzan bi hizbillah, ma'ana bi hifzillahi, sai ya zamto yana mai an kiyaye shi da kiyayewa Allah, musaddadan muwaffaqan mu'anan fi safarihi wa fi munqalabihi, sai zamto an datar da shi sannan an taimake shi a cikin wannan tafiyar tasa da kuma lokacin dawowarsa daga tafiyarsa saboda addu'ar da yi. Wa hazihi da'awatu mubarakatun, ya ce wannan addu'a ce mai albarka, yanbaghi alal muslimi an yahfazaha, ya kamata ga musulmi ya haddace ta. Musulmi namiji da mace kenan a haddace wannan addu'a. Idan ba a haddace ba, lokacin da za a yi tafiya din za a iya ɗaukowa a cikin littafi a karanta lokacin da aka zauna akan abun hawa din. Akwai Hisnul Muslim wanda yake ƙaramin bugu wanda akan iya sa shi a aljihu ko a waya ma duk akwai. Halin lokacin da za ka yi tafiya in baka haddace ba, sai ka ɗauko, sai ka buɗe shafin, sai ka karanta, sai ka mayar ka ajiye, sai ka fara tafiya. Wannan an sauƙaƙa kenan ga wanda bai haddace ba. Kafin ya haddace sai ya dinga amfani da littafin Tunda tafiya lokaci lokaci ake yin ta, ba kullum ake yi ba. Kaga sai amfani da wannan damar wajen ɗaukar littafi sai karanta, ko a waya sai ya ɗauko ya karanta, daga nan kuma sai ya ci gaba da tafiyarsa. To shine shawarar da malai yake bayarwa, ya ce ya kamata ga dukkan musulmi namiji da mace kenan ya kiyaye ya haddace wannan addu'a, wa an yuhafiza alaiha, sannan kuma ya ci gaba da kiyaye yin ta fi asfarihi, a cikin tafiye-tafiyensa. Takunu fi bada'i safar, za ta kasance a farkon lokacin da zai fara tafiya zai yi addu'a, yani al indilaq kenan min al baladi musafira, lokacin da zai fita daga gari yana mai tafiya to sai ya yi. Wa aidan takunu fil audati ila baladihi, sannan kuma tana kasancewa zai sake yin ta idan ya dawo daga tafiyarsa zuwa garinsa. Saura kaɗan yana ya ɗan shigo gari, saura kaɗan ya shigo cikin gari, to sai ya karanta ya ti bi hazihi da'awat al-mubarakat, sai ya zo da waɗannan addu'o'i masu albarka, nan ma sai ya karanta al-ma'asurat annabina al-karim salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alaihi, wacce aka rawaito daga annabin mai karamci, salatin Allah da aminci da albarka su tabbata a gare shi. Haza wa nas'alullaha an yanfa'ana jami'an bima allamna bima allamana. Yace saboda haka muna roƙon Allah madaukin sarki ya amfana da mu baki ɗaya da abin da ya sanar da mu, wa an yaj'ala ma ta'allamnahu hujjatan lana la alaina, sannan kuma Allah ya sanya abin da muka sani ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Wa an yusliha lana sha'anana kullah, sannan kuma Allah madaukin sarki ya gyara sha'aninmu baki ɗayansa. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wannan shine ƙarshen wannan hadisi a takaici. Sai a taƙaice hadisi na gaba, al-hadisu sadisu wa thamanun, hadisi na 86, an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu, daga Jabir dan Abdullahi Allah ƙara da a gare shi, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, hakika annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce khuzu anni manasikakum, ku karɓa daga gare ni ayyukan hajjin ku, ma'ana ku koya daga gare ni abin da za ku gabatar na aikin hajji, ku bibiya, ku karanta, ku koya yaya manzo Allah ya aikin hajjin sa tun daga farko har zuwa ƙarshe. To shine khuzu anni manasikakum. Rahu Ahmad wa Muslimun wa Nasa'i. Ahmad da Muslim da Nasa'i suka rawaito wannan hadisi. Alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, wa ashhadu an la ilaha illallah, ina shaidawa babu an bauta da gaskiya sai Allah wahdahu shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaidawa hakika annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, sallallahu wa sallam alaihi, Allah ka salati da aminci, ma'ana tsira da aminci a gare shi kenan, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, da kuma iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Amma ba'du, bayan haka, hazal hadisu sadisu wa thamanun, wannan hadisi na 86, min ahadisi jawami'il akhbar, yana daga cikin hadisai wanda suke tattararrun labaruka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lil Imam al-allamati Abdurrahman bin Nasir Sa'di rahimahullahu ta'ala, na wannan malami wanda yake Allama Abdurrahman bin Nasir Sa'di, Allah ya masa rahama. Wa hazal hadis min jawami'il kalim, ya ce wannan hadisi yana daga cikin tattararrun kalmomi fi fiqhil ibada, a cikin fahimtar ibada, wa an yura'iya fiha muwafaqatas sunna, sannan kuma ya kiyaye a cikin wannan hadisi shi mumini abin da yake dacewa da sunna, wattiba'i hadiyin nabi alayhi salatu wassalam, da kuma bin koyarwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad saha anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, wanda ya aikata wani aiki wanda babu umarninmu a kansa, to wani al'amarin raddi an bayan masa, ba a karɓa ba. Duk wani aiki da bawa zai aikata ba manzo Allah ne ya umarni ba, ko ya ce a yi ko ya aikaci, to wannan al'amarin ba karɓaɓɓe ba ne, za a mai da shi ga sahibinsa, ga ma'abocin wanda ya wannan aiki, ba za a karɓa ba.
Wa ma'ana fa huwa raddun, malamai suka ce abin da ake nufi fa huwa raddun shine ay mardudun ala sahibihi ghayr maqbulin minhu. Za a mayar da shi ga ma'abocin wannan aiki ba tare da an karɓa daga gare shi ba, saboda ya saba koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa Allah subhanahu wataala la yaqbalu min al-amali illa ma kana muwafiqan li hadiyin nabi salawatullahi wa salamu wa barakatuhu alaihi. Hakika Allah subhanahu wataala baya karɓa daga cikin aiki sai wanda ya zamto ya dace da koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wali haza, saboda haka ja'a anhu fi salati, ya zo daga gare shi a cikin ɓangaren abin da ya shafi sallah shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka gani ina yin sallah. Sabai yake gayawa a wancan lokaci, ya tara su, ya hau kan mimbari da yake a sama, su kuma suna ƙasa. Ya tada sallah, aka yi iqama, aka yi komai, ya yi karatun Fatiha da sura duk a saman mimbari, ya yi ruku'i a saman mimbari, duk suna hango shi. Ya yi sami Allahu liman hamidahu, ya ɗago daga ruku'i. To da zai yi sujada sai ya jawo da baya, ya sauko daga kan mimbarin, sai ya sujada a ƙasan wannan mimbari ɗin, domin in yi a sama ba za su gan shi ba. To sai ya sujada ta farko da ta biyu, da ya sake ya tashi zai yi raka'a ta biyu, sai ya sake koma kan wannan mimbari. Da aka idan sai ya ce dalilin da yasa ne haka ya ku sahabbai shine dan ku ga yanda nake yin sallah ku koyi da ni. To dan haka sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka gani ina yin sallah yanzu. Sannan idan kun yi sallah ko kun ga yanda ne a gaban ku na yi, to wanda za su zo a bayan ku sai su yi koyi daga gare ku. To shine abin da ake nufi. Su sahabbai sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kuma da muka zo daga baya sai mu amfani da abin da aka rawaito daga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana an yaji tahida kullu musallin an takuna salatuhu ka salatin nabi salawatullahi wa salamu alaihi. Abin da ake nufi shine yayi ƙoƙari dukkan wani mai sallah, sallarsa ta kasance kamar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kwatanta. Amma sahabatu wa ra'awun nabiyya alaihi salatu wassalam, amma su sahabbai sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yusalli, suka yi sallah, fa sallau misla salati, fa sallu misla salati. Saboda haka sai suka yi sallah irin sallarsa, shine manzo Allah ya salli fa sallau misla salati. To sai suka yi wannan sallah irin sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa amma man jaa min ba'dihim fa inna salatan nabi sallallahu alaihi wasallam nuqilat ilaihim bil ahadisi sihahi as-sabita an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace amma waɗanda suka zo a bayan su, su sahabbai, hakika sallar annabi sallallahu alaihi wasallam an ciro ta, an rawaito ta, an kawo zuwa gare su a cikin hadisai ingantattu tabbatattu daga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hakaza sha'anu fi kulli ibadatin tataqarrabu biha ila Allah. Yace haka ma dukkanin sha'ani a cikin kowace ibada da kake neman kusanci da shi zuwa ga Allah, to shi ma haka ya kamata kai yanda manzon Allah yayi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai iya sallah ba. Shi yasa ya kawo misalin ɓangaren sallah, tunda muna magana akan aikin hajji. Aikin hajji ya ce khuzu anni manasikakum, shi ma. To sai malai yake cewa ba ma iya sallah da aikin hajji ba, dukkanin sauran ibadu da zaka nemi kusanci da Allah da su, to ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yajibu an tura'iya fiha ittiba'i hadiyin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya wajaba nura'iya fiha ittiba'i hadiyin nabi sallallahu alaihi wasallam, mu kiyaye bin manzon Allah sallallahu da shiryarsa da koyarwarsa a cikin waɗannan ayyuka. Wa min zalikal Hajj, daga cikin wannan ibadu akwai aikin hajji. Saha anhu alaihi salatu wassalam annahu qala, ya tabbata daga gare shi a cikin wani hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lita'khuzu manasikakum, domin ku yi koyi ga wannan ayyukan hajjin naku. To sai manzon Allah ya je ya komai yayi a aikace, duk aka koya ga yanda manzon Allah ya kaza, ga yanda manzon Allah ya kaza. Wal hadisu haza lafazuhu fi sahihi Muslim. Yace wannan lafazin hadisin yana cikin sahihu Muslim.
Da kuma Musnad wal Musnad kenan, wa masadir adida bi hadha lafaz, da kuma masdari masdari cikin sauran hadisai ma masu adadi da yawa da wannan lafazin lita'khudhu manasikakum, shine lita'khudhu manasikakum fa innahu la'alli la alqakum ba'da ami haza aw ba'da hajjati hazihi. Haka manzo Allah yake ce musu, ku koya daga gare ni aikin hajjin, ta iya yiwa ba zan sake haɗuwa da ku ba a wannan shekarar tawa ko kuma a wannan aikin hajjin nawa. Sai manzo Allah ya gaya musu a hajjin ban kwana, hajjil wada, hajjatul wada kenan. Sai yake cewa wala Allah ba za mu sake haɗuwa da ku ba a wannan shekarar, daga wannan shekarar shikenan, ko kuma daga wannan aikin hajjin shikenan. Kala sai ya ce lita'khuzu wallamu lamul amri kenan. Wannan lam din lamun ce ta umarni, lita'khuzu manasikakum ay khuzu manasikakum bittiba'ihi alayhi salatu wassalam wasairi ala minhajihi. Ana nufin ku koya ku karɓa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayyukan hajjin ku ta hanyar bunsa da tafiya akan tafarkinsa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi hadha alhadith hassun likulli man arada alhajj wa akramahu Allah bi hadhihi ta'a al'azima. Yace a cikin wannan hadisi akwai kwadaitarwa ga dukkan wanda ya nufin yin aikin hajji, Allah ya karrama shi da yin wannan biyayya mai girma, shine aikin hajji. Annal wajibu alaihi an yata'allama ahkamal Hajj, abin da yake wajibi a kansa ya koyi hukunce-hukuncen aikin hajjin kafin ya je, wa manasikahu, da ayyukan da ake gabatarwa a aikin hajji, baina yadai qiyamihi bil hajji, lokacin da zai tsayu wajen gabatar da wannan aikin hajji, bi haisu yakhdu kulli qudwatin fi hajjihi an ilmin wa basira, ta yanda zai yi taku a dukkanin takunsa a cikin wannan aikin hajjin nasa zai yi shi akan ilimi da basira. Qad jaa an Umar bin Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala annahu qala, arawaitu ya zo daga wannan khalifa din Umar bin Abdul Aziz, Allah ya masa rahama, ya ce man abadallaha bi ghairi ilmin kana ma yufsidu aksara mimma yuslihu. Wannan ita ce magana Abdul mana Umar bin Abdul Aziz, ya ce dukkan wanda ya bauta wa Allah ba tare da ilimi ba zai kasance abin da zai lalata shi yafi yawa fiye da abin da zai gyara. Abin da ya faɗa ke, duk wanda zai bauta Allah ba tare da ilimi ba, bai san abin ba, akan jahilci zai bauta wa Allah, to barnar da zai yi, abin da zai lalata yafi abin da zai gyara. Wali haza, saboda haka ya ta'akkadu ala kulli muslimin akramahu Allah bil maji'i li ada'i hadhihi ta'a an yahrisa ala takmilil hajji wa tatmimihi. Yace saboda haka aka ƙarfafa akan dukkanin wani musulmi wanda Allah ya karrama shi ya girmama shi da zuwa domin gabatar da wannan biyayya ta aikin hajji, da yayi kwaɗayi akan cika wannan aikin hajjin nasa da kuma yin sa tun daga farko har zuwa ƙarshe, an yakuna muwafiqan lisunna, ya kasance aikin hajjin nasa ya dace da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walan yakuna alhajju muwafaqan ko muwafiqan lisunna illa bitta'allumi. Yace aikin hajji baya kasancewa ya dace da sunna sai ta hanyar koyo. Ka je a koya maka a aikace, a karanci, ka karanta hadisan da suka magana akan aikin hajjin, ga yanda manzo Allah ya dawafi, ga yanda manzo Allah ya sa'ai, ga yanda ya rajim ma'ana jamru, jamratul Aqaba gaba ɗayan su ga yanda yi. To shine ya ce baya zamtuwa hajji ya dace da sunna sai ta hanyar koyo. Faqidu shay la yuti, wanda yake ba shi da abu ba zai ba da shi ba. Sai kana da abu zaka bayar, sai kana da ilimin abu zaka karantar da shi. Saboda haka sai ka je ka koyi abin yake. Wala budda an ya ta'allama al-hajj al-manasika wa amal al-hajj. Yace babu makawa ga dukkan musulmi ya koyi wannan aikin hajji, yanda ake gabatar da ayyuka da dukkanin abubuwan da ake gabatarwa na aikin hajji, hatta yu'addiyaha ala basira, Har ya gabatar da waɗannan ayyuka akan basira da ilimi kenan. Wata takunu amalu fi hajjihi ma'ana muwafaqatan li hadiyin nabi alkarim sallallahu alaihi wasallam, har ya kasance ayyukansa a cikin wannan aikin hajjin nasa an datar da shi, ko kuma ya zamto muwafiqatan li hadiyin nabi, sun dace da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin hajji da umara ga Allah, ku yi saboda Allah. Kaifa yutimmul insanu hajjahu wa huwa la yata'allamu ahkama wa la yatafaqqadu fihi wa la yatafaqqaha fihi ko wa lam yatafaqqah fihi. Mala yake cewa ta yaya mutum zai zamto ya cika wannan aikin nasa, aikin hajjinsa da Allah yake cewa wa atimmul hajja wal umrata lillah. To ta yaya mutum zai cika aikin hajjin nasa alhalin bai san hukunce hukuncen aikin hajjin ba, sannan kuma bai fahimci hukunce hukuncen aikin hajjin ba? To saboda haka sai ya koya. Yace tajidu kasiran minan nasi min ajli an yahujja yunfiqu amwalan wa juhudan wa yatagarrabu an biladihi wa yatahammalu mashaq wa yukabidu safar, summa ta'ati an-nuqdatul muhimma wa hiya tubsiruhu wa tu'allimuhu bi akamil hajji fa yastahina biha. Yace zaka samu da yawa daga cikin mutane saboda dalilin aikin hajji za su ciyar da dukiya, za su ba da dukiya mai yawan gaske, za su yi ƙoƙari, saboda haka za su yi ƙoƙari, tsananin ƙoƙari, sannan kuma garinsu ma da nisa daga inda za su je aikin hajjin, sannan kuma yakan ɗauki abin da yake na wahalhalu da tsananin nuka na tafiya lokacin da zai tafi, sannan sai wata nukuɗa muhimma ta zo a gare shi, amma ba zai duba ga wannan abun ba ya koya. Duk da wancan abun da ya gabatar fa, ya bayar da dukiyarsa mai yawa, ya sha wahalhalu kafin ma ya je ya biya kuɗin, kafin a yi biza a yi waye, sannan kuma a halin tafiya an sha wahalhalu har ya kai ga ya je aikin hajji, amma sai ga abun da yake muhimmi na hukunce-hukunce sai wulakantar da wannan, wala yubali laha, ba ruwansa da wannan al'amari, bai koya ba ballantana ma ya sani. Wa haza min al-khada, ya ce wannan yana daga cikin kuskure. Bayan bagi ala kulli hajjin akramahu Allah bil maji'i bi ada'i hazihi da'a an yi Harisa ala ta'allumil ahkami. Yace ya kamata ga dukkan wani Alhaji wanda Allah ya karrama shi da zuwa domin gabatar da wannan biyayya ta aikin hajji, yayi kwaɗayi akan koyon wannan hukunce-hukuncen aikin hajjin. Wa akamul hajji bayyanaha ahlul ilmi fi kutubin mukhtasaratin wadihatin bayyinatin. Yace hukunce-hukuncen aikin hajji ma'abota ilimi malamai sun bayyana su a cikin littafai wanda suka keɓance akan wannan, wanda suke a fili suka bayyana al'amuran aikin hajjin tun daga farko har ƙarshe. Wato sannan kuma wa turjimat aidan ila al'adidi min al-lughat, sannan an yi tarjama ɗinsu an fassara su izuwa language wanda suke masu yawa, yarurruka kala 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 kala, an yi da Hausa, an yi da Turanci, an yi da French, dukkan yarurruka an fassara. Saboda mai jin wannan yare an yi da yarensa, mai jin wannan yare an yi da yarensa. To me ya rage maka kuma? Shine ka je ka siya ka karanta a koya maka. Sannan sai yake cewa fal amru mutayassirun bi taysirillahi tabaraka ta'ala. Yace al'amarin mai sauƙi ne da sauƙaƙawa Allah madaukin sarki, an sauƙaƙa komai a yanzu. Gaba ta ƙarshe wacce za mu tsaya akan ta duba da lokaci, sai ya ce shahidul qawl ana qaula nabiyina alayhi salatu wassalam li ta'khudhu manasikakum. Abinda zai mana shaida akan wannan zance shine faɗin manzanmu annabinmu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ce ku koya daga gare ni aikin hajjin ku. Sai ya ce hassun alal mutaba'ati wa luzumil hadi wa muwafaqati sunna wal hazari wal mujanibati wal bu'di anil bid'i al muhdathati allati ma anzalallahu biha min sultani. A ƙarƙashin wannan sai ce akwai kwaɗaitarwa wajen bi da lizimtar koyarwa Ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dacewa da sunna da kuma nesanta, ana maka gargaɗi ka nesanci, ka yi nisa daga dukkanin bid'o'i, al'amuran da aka ƙirƙiro su wanda Allah bai saukar da hujja a kansu ba, ba a sauka a Qur'ani ba, ma'ana Qur'ani bai zo da su ba ko sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka nesanci su. Shi yasa ya ce li ta'khudhu, ma'ana li ta'khudhu manasikakum ko kuzu anni manasikakum. To shi yasa manzon Allah ya faɗi wannan. Sannan sai yake cewa mimma yushariku ilaihi fi ma yata'allaqu bil hadisi sabiq, abunda zai tarayya ko kuma mimma yusharu ilaihi fi ma yata'allaqu bil hadisi sabiq, cikin abunda zai nuni zuwa gare shi abin da ya shafi hadisin da ya gabata, li ta'khudhu manasikakum. Sai ya ce anna shaykha rahimahullahu ta'ala naqala kulasatan azimatan jiddan fi amalil Hajj. Yace malam ya ciro wani summary wanda yake mai girma sosai a cikin ayyukan aikin hajji, kasatan nafisatan wa matinatan fi amalil hajji fi salasa aw arba'a safahatin taqriban. Yace musamman ayyukan da aka keɓance da su na aikin hajji wanda suke ayyuka ne wanda suke masu tsada, abin da ya shafi aikin hajji a cikin shafi 3 ko shafi 4. Naqalaha an kitabi alqawaidin nuraniya, ya ciro wannan daga cikin littafin da ake ce masa alqawaidin nuraniya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kenan. Littafi ne mai kyau rahimahullahu ta'ala. Wa hiya khulasatun matinatun wa musaddidatun. Yace wannan kulasa ce, samari ne da aka kawo a wannan ɓangaren aikin hajji wanda yake tabbatacce, sannan kuma wanda ya zamto ya dace wanda a karanta. Wa min al-mufidi li talibil ilmi, kuma zai fa'idantar da ɗalibin ilimi an ya qara'a da karanta wannan samari da aka yi a shafi 3 ko 4 ɓangaren abin da ya shafi wancan ibada ta aikin hajji a cikin wannan littafin na alqawaidin nuraniya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. An ya qara'aha bi inayatin wa daqiqin, ya karanta wannan abubuwa da lura, ya kai matuƙa wajen lura da fahimta, hatta yufida min hadhihi al-khulasa allati hiya li Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, har ya zamto ya fa'idantu da wannan kulasa da aka yi wanda wannan na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ne, ya karanta wannan ya fahimta. Da ma sauran littafai dai ga sunan iri-iri da aka wallafa a ɓangaren abin da ya shafi aikin hajji. A taƙaice saƙon da yake bayarwa shine wanda yake so zai yi aikin hajji to lallai lallai wajibi ne ya je ya koyi wannan aikin hajjin a aikace tun daga farko har ƙarshe, a karanta masa a cikin littafai. Tun daga kowane littafi zaka ji an ce Kitabul Hajj, Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, har ƙasa ƙasa ma zaka ga an kawo Riyadus Salihin, Bulughul Maram, Umdatul Ahkam, duk akwai Kitabul Hajj. Sai a kawo babul mawaqit, babun miƙati, ya ake ɗaukar harama ta aikin hajji, ya ake kaza, ya ake kaza, ya ake sanya harami, ya ake ɗawafi, ya ake sa'ayi, duk a karance gashi nan. To mutum ya je ya koma ya ɗauki wannan littafai ya fahimta, ya aikace a koya masa idan yana nufin zai yi aikin hajji ko umara, domin ya dace ya yi aikin hajjinsa mai tsafta wanda ya zamto a kan shirya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ba wani aiki da Allah yake karɓa idan ya saba wa shiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya saba wa koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kana so aikin hajjin ka ya zamto ya karɓaɓɓe da aikin hajjin ka da umararka, to ka je ka koyi ya manzo Allah yi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ba kokwanto Allah zai karɓa, saboda me ya dace da koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kayi saboda Allah, kayi ikilasi, ka tsaftace, ka kiyaye dukkanin sako da aka yi umarni mutum ya kiyaye a lokacin wannan aikin hajjin. To sai ga Allah ya datar da mutum idan yayi wannan aikin aka ce alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Aikin hajji kubutacce daga dukkanin sako da sauran abubuwan da aka hana ba shi da sakamako sai aljanna. Sannan wani hadisin yake cewa man hajja walam yarkus walam yafsuk raja'a ka yawmi waladatu ummu. Wanda ya aikin hajji Bai yi rafasu ba, batsa kenan, kwarkwasa, da kuma bai yi fasikanci ba, zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. An wanke shi daga zunubai, dukkanin zunubai, sai dai kuma na haƙƙin mutane, wannan shi kuma Allah baya yafewa bawa haƙƙin da yake kansa na mutane har sai ya mai musu da haƙƙinsu. Allah ya datar da mu baki ɗaya, ka fahimtar da mu, ka shirya da mu baki ɗaya. Mugayen halaye da ɗabi'u Allah ka kare mu, Allah ka shirya da mu da iyalanmu baki ɗaya. Allah ka jikan waɗanda suka mutu, kai musu rahama, ka sa aljanna makomarsu. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomarmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Fitintunin zamani, kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da kama mutane da kuma kashe mutane, Allah ka yi mana magani, Allah ka yaye mana, Allah ka kawo mana ɗauki, ka sauƙaƙa mana. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya gida da asibiti, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka sauƙaƙa musu, Allah ka agaza musu. Mu kuma da muke da lafiya, Allah ka inganta wannan lafiya tamu, ka ba mu ikon biyayya a gare ka da yin ayyukan da za su kusantar da mu zuwa gare ka ya Allah ya Ubangiji, kuma ka karɓa mana ayyukan mu ba dan halin mu ba baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.